Danse. Kin daɗa shekara ɗaya za mu miki murna. Happy birthday Laila. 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 Ai karko a shekaru ai irin na dabino. Ah, we wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finar kafar DITV tare da Rediyon Alheri, inda a kullum a daidai wannan lokaci misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yammacin kowane Lahadi shirin ke zuwa muku daga wannan kafa. Kuma shirin fina-finai na kasancewa ne tare da jarumai maza da mata, ɓangaren waƙa, fim, masu kiɗa, darakta, mai riƙe haske, mai saita sound da dukkan wani abubuwa da ya shafi harkar fim. Gaba ɗaya muna kasancewa tare da mai kallon mu da sauraron mu da kai da kuma bakonmu da cikin wannan zaure namu na fina-finai. Yau ma shirin fina-finai ya yi tattaki musamman da muka ziyarci shahararrun makaɗa, wato in ce makaɗa, makaɗa suna nan kashi daban-daban daban. Wannan kiɗan nasa a zamanance ne, haka mai kallo da sauraro bari mu ji daga bakin shi bakon da muke tare da shi a wannan lokaci. Bakon, barka da wannan lokaci.
Barka mu.
Zan so mai kallo da sauraro ya ji sunanka da bakinka, domin masu iya magana na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Gaskiya ne. Sunana Yasir Ai Umar.
Yasir Ai Umar.
Gaskiya.
Yasir Ai Umar, kusan da an faɗe ka a cikin harkan Kannywood ko industry, kowa ya san inda ka fi suna kai shuhura, da nima da masu kallon masu sauraro muke kallon ma ɗakin na gabatar da aikinka kai tsaye.
Gaskiya.
A taƙaice, wane ne Yasir Ai Umar?
Sunana Yasir Ai Umar. Ni haifaffen garin Kaduna ne. Na yi makarantu, na yi primary school a Sabon Tasha, na gama kafin na dawo nan Hayar Gasa. Na yi secondary school, na yi WAEC and NECO, na gama sai na je Bauchi State, na yi diploma in computer engineering a Abubakar Tatari Ali Polytechnic. Kafin da na gama sai na zo na fara harkar kiɗa da waƙa.
To me sa ka shiga cikin harkar kiɗa da waƙa? Me baka sha'awar ganin ka kasance a cikin wannan sana'a ta kiɗa da waƙa?
To gaskiya asalin farkon ma dai abun rawa ne ya fara kawo ni studio ɗin Umar M Sharif. Da zo na same shi na ce mai ina son fara yin rawa a bayan shi. Sai daidai da na mai bayani sai ina ɗan zuwa da wajen shi a hankali. Can daga baya ma ya ga abin ya ce min a'a, ba rawa zan yi ba, in zo in koyi kiɗa a wajen shi. Umar M Sharif shi da kanshi ya koya min kiɗa, ya koya min aiki na studio.
To da ya ce ka bari ka ya lura kamar hikimar ka ya fi yawa akan kiɗa ne, ba za ka iya rawan ba, ko a rawan shi ma kana ƙoƙarin ka ya ga dai za ka fi dacewa ne da zaman irin wannan guri na aikin haɗa sauti da sauransu?
To gaskiya ya gwada ni a rawa, sai ga rawan ne gaskiya ba wani tafiya zai yi ba.
Ya koma tatata.
Eh, shi ne ya ce min, ya tambaye ai na yi makaranta, na ce mai eh, na iya kwamfuta, na ce mai eh.
Kusan dama kwamfutan ka karanta.
Eh, dama kwamfutan na karanta. Kafin sai ya ce to in zo in fara koyon kiɗa kawai. To a lokacin sai na fara koyon kiɗa.
To lokacin da ka zo ka fara aikin kiɗa, yaya lamarin kiɗa ya fara maka?
Eh.
Misali da aka zo aka ce ka zo ka zauna a gaban allon talabijin na koyon kiɗa, ya ka fara ji a ranka? Ka ɗan ji tsoro kuma a kawai daga confidence ɗinka ka fara, tunda dama kwamfuta ita ba baƙuwar ka ba ne, ka riga ka saba da ita?
Eh, dama can kwamfuta ba baƙuwata ba ne, amma da na zo na ga yanayin ayyukan, na ga irin yanayin yawan abubuwan, kai wannan, kai wannan, ka dawo kai wannan, na ce to ga dai ga Allah, Allah da ya fitar da mu.
Umar M Sharif da ƙwarewa wajen harkar da ya shafi waƙa na bidiyo da na audio, wato murya kawai.
Duka kai kana haɗa irin wani abubuwan guda biyu, kuma wanne ka fara koya a cikin kana haɗa su duka biyu?
To gaskiya na fara ɗaukan voicing ne, na koyi yadda ake ɗaukan mutum voicing, na koyi yadda ake gyara muryar mutum. Kafin sai na zo na fara taɓa piano. A taɓa piano ɗin ma na fara taɓa yadda ake ɗaukan busa na amshi. Kafin a hankali na zo na fara sa ganguna, an zo ina ta practicing har abin da ya zauna da sai dai in gode wa Allah.
Ya kamar ya ka ce min gyara murya, kamar yanzu ni yadda murya na take haka nan, za a iya canja salanta ta zama kamar muryar mace ko kuma ta ƙara girma ko ta yi ƙasa, ko ya kake nufi da gyara murya?
Ko idan za ka yi min voice, na ga dama zan iya mai da shi muryar mace, zan iya ma Ko da kai namiji ne, akwai effect ɗin da zan sa murya ka za ta canja kamar ni, wanda in dai ba kai ba ne, ko kai ɗin ma in dai ba na ce ma wannan muryar ka bace ba, za ka yi tunanin muryar ka ba ne, saboda zan canza muryar ne gaba ɗaya.
Ko da ni namiji haka? To kuma waƙar murya za ta fito yadda ya kamata, misali za a ji sautin muryar Idan na sa lafazin waƙa, ɗaya daga cikin waƙoƙin, misali Umar M Sharif, na sa lafazin ta ɗaya ta fita a cikin wato kwamfutan ka, za ka iya canza ta kuma kamar na mace kuma muryar ya fito yadda ya kamata?
Komai da komai. Komai da komai.
Wannan zai fara akan na bidiyo ne kawai ko na audio, ko kuma duk kowane aka dama za a iya canza mashi tsari?
A ni dai audio ko ya wanda na sani.
To bari in ɗan dawo da mu baya kaɗan. Tunda ka shigo harkan fim, harkan waƙa, daga baya maimakon rawa ka ce ma ka shigo ɗakin gabatar da sauti da sauran abubuwa irin haka, kuma nan ma yanzu mana tare shi. Ɗazun ka kira wani abu shi fiyano. Ina fiyano take a nan wurin?
To gaskiya ga piano nan jama'a.
Ita ce fiyano?
Wannan ne piano.
Yanzu wannan ita ce take sai ta canja murya, ko kuma canja murya yana alaƙa ne da shi kayan kanshi injin mai ƙwaƙwalwa na kwamfuta?
A shi ainihin abin da ake canza murya yana cikin kwamfuta ne.
To daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu, za ka iya tuna waƙoƙi nawa ne ka tace suka shiga kasuwa ake jinsu a duniya?
To gaskiya na tace waƙoƙi da yawa wanda ba zan iya sanin adadin sa ba.
Ba za ka iya sani da kanka ba.
Gaskiya dai.
Banda waƙoƙin shi mai gidanka, da zan iya cewa mai gidanka tunda shi ya koya maka waƙa yanzu, Umar M Sharif. Akwai wani kuma wanda kukan karɓa aikin mutane daban-daban?
Akwai aikin 'yan kasuwa wanda wani yana so ya waƙan biki ko yana so ya waƙan bege, zai zo ya kawo a mai kiɗa in gyara mai muryan shi, wanda ma already shi ne nake yi yanzu haka A nan gurin.
A nan wurin. Za ka iya tuna waɗansu waƙoƙi da kilan suka shuhura a duniya wanda kai ka tace shi da kanka aka sake su kuma a cikin al'umma mutane na jinsu yanzu?
To gaskiya kaga kamar album ɗin Ni da Ke, wanda last album ɗin da Umar M Sharif ya sake na audio. Gaskiya na yi aikin waƙoƙin sosai, don aƙalla ba a ƙasar ba na yi aikin waƙoƙi kamar 20 a ciki.
A cikinsu. Kana da irin ɗaya daga cikin waƙoƙin a wurinka yanzu?
Eh, a nan kwamfutan ba za a rasa waƙoƙin ba.
Buga mana ita fiyanan nan. Mu ji irin kiɗan da take ɗauka da kuma irin salon da take fitowa da shi lokacin da aka zungure ta. To kilan ba zan ɗauki lokaci ba, za ka iya lalaban mu ɗaya daga ciki mu ɗan sa sautin shi masu sauraron mu su ji a wannan lokacin?
Eh, zan iya sa ma.
To lalaban mana mu ji.